A yanzu yanzu babban mashawarci ga jagoran juyin juya halin ƙasar Iran ya gabatar da shawarar yiwuwar ƙasar Iran ta fara tattaunawa akan shirin tunkarar da samar da tsaro tsakaninta da ƙasar Pakistan da kuma Saudiya. Babban mai bada shawara ga jagoran juyin juya halin ƙasar ta Iran Ayatollah Khomeini, Manjo Janar Rahaya Rahim Safavi, ya bayyana yiwuwar ƙasar Iran ka shirin fara tattaunawa tsakaninta da ƙasar ta Saudiya tare da ƙasar Pakistan akan tattaunawa akan yiwuwar haɗin gwiwa ta tsaro tun biyo bayan yaƙin kwanaki 12 da ya gudana tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar Amurka. A yayin wata hira da ya a babban gidan talabijin ɗin ƙasar, Safavi ya bayyana cewa ƙasar Iran, ƙasar Saudiya tare da ƙasar Pakistan da Iraki za su iya cimma yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa a tsakanin nahiyar. Sai dai shugaban ya bayyana damuwa akan cewa tasirin Amurka a Riyadh da kuma Islamabad, ma'ana tarihin Amurka a cikin gwamnatin ƙasar Saudiya da kuma tarihin na Amurka a cikin gwamnatin ƙasar Pakistan, ka iya kawo cikas akan wannan namijin yunkuri da ake yunkurin kafawa. An bayyana tasirin da yake tsakanin ƙasar Saudiya da kuma ƙasar Pakistan. Ƙasar Pakistan, ƙasa guda ɗaya tilo ta ƙasar musulmai mai mallakin makaman nukiliya, ta shiga yarjejeniya a cikin wannan watan na Satumba da muke ciki tsakaninta da ƙasar Saudiya, a wani yunkuri da ake ganin an samu ci gaba gurin haɓaka tsaro a cikin nahiyar ƙasashen musulmai na yankin Gabas ta Tsakiya. An bayyana yarjejeniya tsakanin ƙasar ta Saudiya da kuma ƙasar Pakistan a matsayin wani namijin yunkuri wanda zai ƙarfafa yanayin tsaro da kuma dukkanin wani ƙawance wanda yake da alaƙa da ayyukan soji a cikin nahiyoyin guda biyu. An tabbatar da cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Saudiya da Pakistan, wanda hukumomin ƙasashen biyu suka tabbatar tare da ayyanawa a hukumance cewa hari ga ƙasa ɗaya tamkar hari ne ga ƙasashen baki ɗaya, kamar yadda aka bayyana cewa hari ga ƙasar Saudiya tamkar hari ga ƙasar Pakistan ne, ko kuma hari ga ƙasar Pakistan tamkar an gayyato yaƙi da ƙasar Saudiya ne. An tabbatar da cewa Firaministan ƙasar ta Pakistan Shehbaz Sharif tare da yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Yarima bin Salman bin Abdulaziz ne suka rattaba hannu akan wannan yarjejeniya, yayin da a ɓangare ɗaya Janar Asif Munir, wanda ya kasance shugaban dakarun sojin ƙasar Pakistan, ya amince tare da bada sanya hannunsa akan tabbatar da wannan sharaɗi ko kuma in ce yarjejeniya. Bayyana wannan ci gaba da aka cimma tsakanin ƙasar Saudiya da kuma ƙasar Pakistan a matsayin wata tattaunawa ta tarihi wadda ta samo asali shekaru da dama. Safavi ya bayyana cewa a cikin harin da ya gabata tsakanin ƙasar ta Iran da ƙasar Isra'ila, Iran ta harba makamai aƙalla makamai 500 na ballistic missiles, wanda ƙasashen duniya suke da tabbacin cewa a cikin yaƙin kaso 60 yana nuna cewa ƙasar Iran ita ce ta yi nasara, domin ƙasar Isra'ila bar cimma kowanne daga cikin burikanta na yaƙin ba. Sai dai jagoran ya bayyana cewa makaman kariya tare da tsarin leƙen sirri na tattara bayanan sirri sun samu naƙasu a cikin wannan hari da ya gudana, inda ya bayyana cewa ƙasar Iran za ta samu matuƙar ƙarin ƙarfi tare da lugudan wuta mai tsanani a nan gaba, matuƙar ƙasar ta cimma buƙatar gyara makaman rada ɗinta waɗanda aka lalata a sakamakon harin da ya gudana.